A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala afdalul anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafiina wa maulana Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala aini zatika allazi tafarra minhu jami'i wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaril azim. A shihanai da ainihin malamai da sharifai al'umma annabi baki ɗaya ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa, kwana biyu ba a ji mu ba a kan YouTube channel namu da muke taimakawa da suruka daban-daban da ya shafi taimakon al'umma annabi. A yau ga mu ɗauke da wasu suruka muhimmai guda biyu mujarrabai wanda muka tabbatar da ingancin su. A suruka ne wanda in dai aka yi su insha Allah sai an ci alhamdulillah. Insha Allah. A yan uwa, a gurguje ga surukan nan kamar haka insha Allah. Kafin nan na yi bayani, a in yau ne farkon zuwan ka wannan channel namu na Taskar Asirai a Malam TV, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin duk lokacin da aka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Sannan a yi sharing wa 'yan uwa almajirai, a yi liking, kuma kada manta da abubuwa da muke saidawa wanda yana da matuƙar tasiri da amfani ga rayuwarmu na yau da kullum. A yau da wahala ka samu wato ɗan adam bai da abin da ya shafi kambun baka, sirrice-sirrice, sherin mayu, a sherin makiya da tare da al'amurorinsa. To yana da kyau a riƙe tsari sosai. Akwai sabulu da kullum muke muku talla da muke wato haɗawa, kuma duk gunda mutum yake ana aika mai sabulun jalfu. Yana maganin duk wani nau'in asiri, imma na iska, imma na wato mayu, imma na wato makiya, a imma na kambun baka, kowane irin nau'in asiri yana warwarewa cikin ikon Allah. Sannan kada manta da zobuna ingantattu da muke haɗa na jalabi da dafa'i da ifɗali, duk wanda yake so na iya tuntuɓar mu. Kuma muna sayar da magunguna da ya shafi cututtuka daban-daban, da kuma gefen abin da ya shafi ni'ima da sauransu. Kuma duk gunda mutum ya ke in ya saya a wajenmu muna aika masa. To yan uwa, gurguje a wannan suruka guda biyu za ku ga nan na farko nan shine wannan as-samadu da aka saka wannan dabaja a ciki kuma aka sa tauraron jama'a. To wannan sirrin ga wanda yake kasuwanci da yake neman jama'a ko kuma mai wani harka da ya shafi kiran jama'a su zo su yi wannan abu ya samu alkhairi. To ran Lahadi ake haɗawa, ana samun wato abin da ya shafi wato ganyen tumfafiya. Ran Lahadi za a je a ciro su ɗanyu. Bayan an ciro su sai wato a ainihin kowane ganye ɗaya guda biyar ake cirowa. Kowane ganye ɗaya za a rubuta mai kamar yadda ake ganin wannan hatimi a jiki gaba ɗaya. Bayan sun ɗan bushe sai a kikkirɓa su. Idan aka kirɓa sai a samu wato turare guda biyar, binta Sudan da kamfani da turaren salamu alaikum da ɗan duwala, sai kuma da wato alƙali goma, sai wani turare da ake ce mai ɗan goma, sai a haɗa da su. To sai ana hayaƙi da shi da safe. Bayan an daka su kenan sai a cakuɗa da wannan turare ana hayaƙi da su da safe. Wallahi za a yi mamakin kiran mutane da samun alkhairi. Duk ran da mutum ya turara wannan hayaƙi sai ya samu jama'a sosai akan harkan kasuwancinsa, kuma sai ya samu alkhairi sosai. Za mu je sirri na biyu, shi kuma wato sirri ne a ina mai fama da makiya wanda suke tare mai harkoki da hana ruwa gudu a cikin al'amurorinsa. To wannan sirri ne matuƙar sauƙi. Kamar yadda ake ganin hati, kamar yadda ake ganin rubutu, bayan ka rubuta kun bismillahir rahmanir rahim sallallahu ala nabiyil karim, ka rubuta wannan taurari guda bakwai din, to zaka rubuta as-samadu as-samadu as-samadu, ka buɗe sadun din, ka saka tauraron a ƙali dakili a ciki. A cikin sadun din kenan zaka saka tauraron ƙali dakili, amma ana rubuta as-samadun din har ƙafa 66. Yawwa, kowanne ka sa tauraron ƙali dakili a ciki, sai ka rurrufe samadun din, sai kuma ka wanke. In ka wanke sai ka yi niyya ka sha akan wannan matsaltsalu da muka ambata. To wallahi in ka yi shi na kwana 3 ko 5 ko 7 za ka yi mamaki. Duk wasu harkokinka da makiya suke tarewa da sauransu, ko abun ya yiwu ba zai yiwu ba, ko amma alƙawari ba a cikawa, ko babu tsari ko da sauransu, duk wannan zai ma magani.
Wannan sirri ne mujarrabi da muka kawo muku su, kada a yi wasa da su. Insha Allahu ta'ala duk wanda ya kamar yadda muka faɗa to zai ga wato abin da muke bayani a ciki. Wallahi sirruka ne ingantattu. A yan uwa, nan za mu dakata. A yi sharing, a yi liking, a yi subscribing in kai bako ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.